Zuwa ga ɗan uwana matashi, ka kiyaye abubuwa 11, zan lissafa su. Kuma wallahi su ma ina faɗan su dan in taimake ka ne a rayuwa. Su ma idan na faɗe su, ka kafa foto na ka zage ni. Kuma kar ka ɗauka in ka zagen za a yi ma wani abu, kama ɗauka in ka zagen ka zage banza, ba abin da za a maka wallahi. Ka zage ni, zan gaya maka abubuwa guda 11, idan ka riƙe su za su taimake ka. Su ma idan na faɗa, ka kafa, ka yi abin da duk za ka yi, ka yi TikTok ka zage ni, kai kama sa hoto na wallahi ka zagen, ba abin da za a maka don ka zagen, ba wanda zai kama ka. Kuma ka ɗauka ka zagi banza wanda ba zai iya ma komai ba, kuma ba zai isa ya komai ba, kuma ba abin da zai, amma mahaliccinka zai ma komai. Wani mai nasiha daga cikin magabata ya ce, ala shabab, ya ce akan kowane saurayi matashi, an yi arifa dinahu, dole ka san addinin ka, mai addinin ka ya koya ma. Saboda wallahi da addini ake gamuwa da Allah, ba wannan hauma haumar ba. Da za ka fito a kashe ka, sai ka gaya ma Allah dalilin da yasa ka fito, kuma sai ka gaya masa mai yasa aka kashe ka, kuma sai ka faɗi akan me ka mutu. Sannan Allah kuma zai kalli abin da zai maka hisabi akai. Idan mutuwarka ta Allah ce, ko ta manzan Allah, ko don kare haƙƙin manzan Allah, ko don kare haƙƙin addininka, ko don wani abu ka zo kai, to Allah zai kalle ka kuma zai tambaye ka kuma zai ma shari'a. An ya'rifa dinahu fi sulukihi wa harakatihi. Dole ka san tsare-tsaren rayuwar da kake ciki, kuma dole ka san duk wata harka da kake yi menene makomarta in Allah ya tambaye ka akan addininsa da ya turo ka, zai ya turo maka, zai tambaye ka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta ka ba sai dan ka bauta mu. Wannan addinin Allah zai tambaye ka akan sa. Sulukika, tsare-tsarenka da kake yi a cikin rayuwa, sata kake kaci, ko danna haƙƙin mutane kake yi, ko kai ɓarawo ne, shaye-shaye kake yi, me kake yi a cikin rayuwa, suluk da ka bi cikin rayuwa, ko suturar da kake fita da sifofinka, duka sai Allah ya tambaye ka. Wa harakatihi, harkar da kake yi na zuwa garuruwa, ka je can ka dawo, ka je wancan majalisin, ka je can ka kulla, ka yi wane ne, duka ka san waɗannan abubuwa sai Allah ya tambaye ka kai matashi. Saboda haka ba rayuwar hauma hauma aka zo yi ba, kawai za ka yi ihu ka daka tsalle ka zagi uban kowa kuma ka kwana lafiya, kuma ka ce za ka shiga lahira lafiya. Wanda kuma duk inda daɗewar da kai a duniya sai ka mutu, kuma dole ka gamu da Allah, dole ne wallahi. Idan wani ke sa ka ka yi abubuwan da ba su kenan ba, da kai da shi duk za ku gurfana ga Allah, ba ka da mafita. Abu na biyu, ala shabab, wato yana kan kowane matashi an ya arifa ummatahu, ya san al'ummarsa. Me za ka yi ma al'ummarka ka amfane ta? Yanzu da Allah irin waɗannan matasa da suke zagin malamai, suke zagin sarki, suke zagin 'yan siyasar ma kansu, suke zagin shugaban ƙasa, suke son su kunna ma kansu wuta, ko me suka jawo ma al'ummarsu? Me suka yi ma al'ummarsu? Malaman da aka zaga ɗin nan ba wanda bai san abin da suka yi ma al'ummarsu ba, kowa ya san irin abin da suka yi ma al'umma, kuma suna kan yi. Jama'a, ko ba su yi ba? Sun yi. To ya kamata kai matashi ka san me kai ma al'ummarka, domin hiya khairu ummatin ma dama mutamassika bidiniha, ita ce al'ummar da tafi kowace alheri matuƙar tana riko da addininta, saboda Qur'ani ya kira ta da kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Kai matashi ko matasan Najeriya, me kuka yi ma al'ummar ku, musamman matasan arewacin Najeriya? Ku tambayi kanku da kanku. Wajibi ne akan ku kusan abin da za ku yi ma al'umma, domin iyayenku da suka haife ku watakila sun muku abin da za su yi, ko ba su yi ba? Malamanku kuma sun yi muku abin da za ku yi. Ku mai kuka yi ma al'umma? Matasa, me kuka jawo ma al'umma? Akwai wanda ya ilimi don ya taimaki anguwarsu?
Akwai wanda yake sana'a don ya ciyar da wani a anguwarsu? Akwai wanda yake aiki saboda ya taimaki ƙasarsa ko garinsu ko jiharsa? Akwai wanda yake yin wani abu don ya ga ya tallafi uwarshi, ya tallafa ma babansa, ya tallafa ma 'yan uwansa, ƙannensa ko yayunsa? Ko hauma hauma yake yi har yanzu yana satar ma abincin da uwarsa za ta karya da shi? Domin akwai matasa da yawa wanda da ɗan waken da aka ajiye wa mamansa zai ci, zai dawo daga wajen kusan 11 rana yana filin bol yana wasan banza, kuma zai zo ya ɗauke ɗan waken ya cinye, kuma uwarsa bata ci ba. To uwarsa ma bai masa, bata yi masa, bai mata wani abu ba. Me kai ma al'ummarka? Ala shabab, yana kan matasa, an ya'rifa ummatahum, su san al'ummarsu tukunna, me suke son su yi ma al'ummarsu, da me za a tuna su, me tarihi zai bari a kansu. Tarihi shine kawai ya bari ka taɓa yi ma 'yar wani ciki an kai ka kotu, ka taɓa satar kayan wani an kama ka, an same ku a mashaya an fantsama ku kun gudu, an same ka ka farke cikin wani dan kana kalaran siyasa, an same ka kawai kana satar kayan mutane. Wannan shine abin da al'ummar ka, shine abin da tarihi zai tuna da kai. Ina ilimi wadda kai dan ka taimaki al'umma? Ina sana'ar da kake dan wani ya ci abinci a ƙarƙashin ka? Ina abin da kake yi dan ka taimaki wasu? Ina matasan? Ala shabab, yana kan matasa, an ya'rifa ummatahum, su san waye al'ummar su, kuma me suka yi ma al'umma, me suka ajiye ma al'umma. Domin tarihi dole zai rubuta abin da suka yi ma al'umma din. Me kai yanzu? Tarihinka an san ka da shaye-shaye, ka taɓa kashe wani, ka yi ma wata fyaɗe, ka yi ma wani ciki, ka taɓa zagin wasu manya a ƙasa, ka yi cin mutunci. Wannan shine tarihinka. Me ka gabatar ma al'ummarka? Wataƙila ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka sabbaba ma wannan al'umma wahala saboda zunuban da kake aikatawa. Ko kana luwaɗi, ko kana maɗigo, ko kana shan giya, ko kana shan ƙwaya, ko wani abu mai kama da haka. Baka yi ma al'ummarka abin kirki ba. Na uku, ala shabab, yana kan matasa su sani, an takuna himmatuhum ba'da islahi nafsihim islahul akharin. Matasa su sani, su san cewa himmarsu bayan gyara kansu, to shine dole su gyara wasu na daban. To me kai don gyara kanka? Abin da yake gyara ka tukunne ya gyara maka rayuwa shine addini. Kana yin sa? Ka kuma san addinin? Ka sauke littafin qawaidi? Izu nawa kake da shi na hadda? Me ka sani a tarihin manzo? Me ka sani a tarihin waɗanda suke magabata? Me ka sani a rukunan imani? Me ka sani akan sallolinka? Me ka sani kan azumi? Waɗannan su ne za su gyara maka zuciya, su gyara maka rayuwa. Me kake yi, matashi? Sannan kuma ka zo kai aiki akan kyautata ma wasu. Wannan ma baka yi ba, baka iya kyautata ma kanka ba, baka san addinin, baka san abin da zai gyara ma zuciya ba. Domin daga cikin abin da kake yi shi ne kana sata, kana shaye-shaye, baka yin addinin. Wasu daga cikinsu duk abin da suka yi ma kansu kenan a rayuwa, illa 'yan kaɗan daga cikin matasa na gari. Ana samun su ɗaiɗaiku, su ma ba su da farin jini, ba su da kwarjini a cikin zukatan waɗancan. Hasali ma in an gansu ana musu kallon su antisocial ne, mutane ne waɗanda suke gidadawa, ba su waye ba, domin sun kyautata kansu kuma suna ƙoƙarin kyautata wasu. Aka samu wasu daga cikin matasa suna da sana'o'i, suna da yara, amma idan ba a yi sa'a ba kashi 50 cikinsu ba su da aikin yi kuma ba su nema ba. Wannan ka sani, himmar ka ta zamanto kyautata ma kanka. Koyi addini, koyi ilimi, koyi sana'a, girmama waɗanda suka fi ka, ɗauki zikiri kai ta yi, karanta alƙur'ani, sa ma zuciyarka nutsuwa domin ta yi kyawu. To sai a same ka cikin tsarin gyara wasu kai ma. Amma in an ka same ka kai ne jagoran masu sata a unguwa, jagoran masu kama kajin mutane, masu satar wayoyin mutane su sayar arhar banza su sayi wiwi su sha, Wannan baka da abin da ka gabatar, himmar ka himmar banza ce, kuma himma ce da take cutar da al'umma. Matasa, kuma da hankali, kuma da hankali. Abu na huɗu, ala shabab an ya'rifa ma liwaɗanihi wa wilatu amrihi. Dole akan matasa su san ƙasarsu, me za su yi su gina ƙasa, me za su yi su yanka su, wato su gina garinsu, su gina anguwarsu, su gina ƙasa. Da me ake gina ƙasa? Ana gina ƙasa da ilimi, ana gina ƙasa da sana'a, ana gina ƙasa da noma, ana gina ƙasa da neman na kai, ana gina ƙasa da yi mata addu'o'i da gyara ta. Me kake yi wajen girmama ko gyara ƙasarka? Ba kama da kishin ƙasar, ballantana ka taimake ta. Duk burinka shine watakila idan aiki kake kai sata, haɗa ha'inci da kai ayi abin da za yi. Watakila kuma in ba aiki kake ba, buƙatar ka shine ka saci kayan mutane. Baka san ƙasar ka ba, baka san abin da zaka bayar ma gudumawa ma ƙasar ka ba, ko ƙasar ka mummunar addu'a kake mata. Baka faɗan alheri a kanta, baka faɗan alheri akan shugabanninta, baka faɗan alheri akan mutanen da suke rayuwa a cikin ƙasar. Yanzu ina ga alheri ga mutumin da yaro ne fa muka sa shi muka ce ya shiga keke NAPEP, tunda yanzu ana ta batun zanga-zangan, da Allah ya dan jiyo mana abin da ake faɗi, tunda ni da wuya yanzu mai keke NAPEP ya ɗauke ni, kuma da wuya ya magana a gabana. Wallahi da ya zo mun da wani labari, abin ya ban mamaki. Yace suna tafiya, mai keke NAPEP din yana tukawa, sai ya nuna wani babban shago ana tafiya, yace wallahi in an fito zanga-zanga za mu cinna masa wuta. Wannan fa shine abin da suke da shi. Kaga kenan arzikin da wani ya nema ma yanzu so yake lalata shi. To me ba ma kasarsa gudumawa? Akwai kuma wanda ya ce shi roƙon Allah yake kada a yi, amma in har Allah ya sa da ƙaddarawar Ubangiji aka fito zanga-zangar, to shi wallahi ɓarawo zai zama. Dan haka yana ƙoƙarin cewa kar a yi dan kada ya zama ɓarawo, don ya san ya zama ɓarawo ya ɗauka ma kansa mummunan al'amari. To ire-iren waɗannan matasan suna da yawa. Kana ganin me suka gabatar ma ƙasarsu? To yanzu ka dan burinka kenan, wadda shi yasa shi wancan comrade ɗin ma yace dama idan an fito akwai rasar da rayuka, yace kuma akwai lalatar da dukiya, kuma duk a arewa ake son a yi wannan abu. Kuma 'yan arewan suka fito suka yi ta zagin malamansu da suka yi wannan maganar. Haka ne? Me suka tanada ma ƙasarsu? Shine waɗanda suke da ɗan kasuwancin ana dako ana samu, watakila suna fitar da zakka ma ana baka ko wani abu bai kama da haka. To su ma yanzu so kake ka ƙoƙƙona shagunan su duka. Me kai ma ƙasarka? Don ya bada misali, yace yadda kaga Sudan haka ake son a dawo. Duk ya faɗa. Yanzu Sudan ina zaman lafiya? Ko Makka zaka tafi sai an zagaye ƙasar, saboda ba abin ta kan ƙasar su, saboda rikicin tsiya. Hatta sararin sama bala'in su ya hau ya je sararin samaniya. To me kenan? To ku matasa, me kuka gabatar? Ala shabab an ya'rifa ma liwatanihi. Ya kamata ya san me a ƙasarsa, wace gudunmawa ba ma ƙasarsa. Wulatu amrihi, waɗanda suke jibintan al'amarinsa, mai ya musu? Irin wancan tunanin da shine kake tunanin wani ya tara dukiya zaka ƙona, kai baka nema ba, kuma shine ka taimaki ƙasarka? Wato hatta wanda yake cikin ɗan hutun da yake ciki, buƙatar ka shine ka jawo masa wahala. In ka ƙone shagon ka, ai shi ma ya tsaya. Wannan shine tunaninka kana matashi? Da haka za ku gina ƙasar? Da haka kuke tsammanin ire-iren waɗannan mutanen da suka hana ku wannan abun in sun mutu, da haka za ku rayu a cikin ƙasar? Ko kashe junanku za ku yi ta yi? Wallahi a shiga hankali matasa, a yi tunani. Waɗannan malaman da kake kallon su, tunaninsu ya fi ƙarfin naka. Abin da suke hango maka ya fi ƙarfin abin da kake hanga ma kanka. Kuma yadda suke son ka ji daɗi, ba duniya ba har lahira, haka suke son ka ji daɗi. Amma su kake fitowa saboda ba ka da tarbiyya.
Kana zage-zage, kana faɗan abubuwan da ba su kenan ba.